Muna so mu zo mu zauna da su. Wallahi a maimakon shi ma daraktan ya kirawo mu ya yadda mu zauna ɗin, sai ce a'a, shi fa ba zai zauna da mu ba. Amma ma maimakon haka kawai sai ce an ba mu sati ɗaya mu tashi daga gurin. Muka ce gurin nan fa mutane ne wajen mutum 8,000 suke cin abinci, ya za a ce kawai su tashi? Ya ce kawai ba abin da za a ce. Wanda ya bugo min, ni aka bugo waya a matsayina na president, cewa kawai an ba mu sati ɗaya mu tashi. To ilai ko sati ɗayan abin da ya faru kenan, sai ga shi mai girma minista Barista Wike ya taka ya je gurin nan da kanshi. Ina ganin 'yan jaridu ma da ɗimbin 'yan jaridu da kuma ma'aikata da makamai suka je suka ce kai ba ma mu ba, hatta bishiyun gurin duk a yanke.
Abin da wani zai ce shine watakila akwai dokoki da ƙa'idojin da ita hukuma ta gindaya muku waɗanda ku ba ku cika su ba, ko kuma ba ku bin waɗannan dokokin sau da ƙafa.
To ai abin da muka ce ma kenan, abin mu mu zo mu zauna. Abin da muka tura wa shi darakta, tunda minista ya nuna ba zai gan mu ba. To shi daraktan mu zo mu zauna da shi a faɗa mana idan da wasu dokoki da muke karyawa wanda ba a so. Mu zauna a faɗa mana, a tsara mana. Mu kanmu muna da namu tsare-tsaren da muka shirya da kuma dokoki da kuma ƙa'idoji da muka shirya na masu wannan sana'ar. Wannan sana'a ce wadda 'yan arewa suke yi kuma da ita suke cin abinci. Duk tirela ɗaya ta kayan shara a yau in za ka loda, sai matasa 52 sun ci abinci. To tirela nawa muke loda daga Abuja? A rana ɗaya ba a loda kayan shara ba daga Abuja, a loda tirela 300. Za ka ji matasa ne waɗanda suka fito daga ƙauyukan da ake fama da bala'i, ake fama da rashin kwanciyar hankali. Suka zo suka samu sana'ar yi maimakon su je su ɗau bindigu ana irin wannan kashe-kashen. Suka samu sana'ar yi. Akwai mutane za ka gansu matasa daga Zamfara, akwai daga Katsina, akwai daga Sokoto, akwai daga Kebbi, akwai daga Maiduguri. Wani matashin ma kana hira da shi zai ce maka iyayen shi a yanzu suna dandalin da aka tsugunar da 'yan gudun hijira. Daga nan in ya samu naira 3,000, 5,000 zai tura musu. To amma kwatsam sai aka je aka ce mana wai mu tashi daga Afafan Teka ran Litinin kenan.
Masu bibiyar DW Hausa, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa, inda muka samu wani bako na musamman da ya ziyarci DW Hausa domin ya tattauna waɗansu batutuwa da suka ainihin shafe su da kuma Najeriya baki ɗaya. Comrade Salisu Ali Yarima, a taƙaice za ka gabatar da kanka ga masu bibiyan mu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Comrade Salisu Ali Yarima, ni ne president, shugaba na ƙasa na ƙungiyar nan da take ta'ammali ko mu'amala da kayan shara wacce ake kira WAPAN. WAPAN tana nufin Waste Pickers Association of Nigeria. So ni ne shugabanta na ƙasa tun bayan kafuwar wannan ƙungiya a cikin 24 ga watan biyu na wannan shekara.
To Comrade Salisu Ali Yarima, ga ka ka ziyarci DW Hausa, a taƙaice me ke tafe da kai?
To alhamdulillahi, ziyarta da na yi wa wannan shafi mai albarka na DW Hausa a yau ɗin nan ya biyo bayan matsaloli da suka taso mana, musamman mu masu irin wannan sana'a da ta shafi harkar bola ko kuma harkar jari bola a babban birnin tarayya Abuja. A duk da cewa ƙungiyarmu ta ƙasa ce, to amma headquarter wannan ƙungiya yana nan babban birnin tarayya ne Abuja. To babban abin damuwa shine a cikin 'yan kwanakin nan ko kuma tun bayan shigowar wannan gwamnati ta mai girma shugaba Bola Ahmed Tinubu a nan birnin tarayya Abuja, sai muka fara fuskantar manya-manyan ƙalubale waɗanda suka jawo hankalinmu, suka kuma jawo hankalin duk wani mai irin wannan sana'a, wato hankalinmu ya zamana ya tashi. Tun bayan da aka shigowar shi mai girma sabon minista na Abuja, wato Barista Nyesom Wike, to tsare-tsaren da ya zo da shi Sai muka ga suna shafar ita wannan ma'amala, wannan kasuwanci namu. Akwai yaranmu da suke tsince-tsincen kayan shara. Idan sun tsinto kayan shara, wala Allah a dumping, mun ce dumping yana nufin can inda ake kai shara a zubar. Ko kuma suna bin anguwanni da buhu ko da amalanke, kura kenan, suna tsinta suna kawowa inda ake sarrafa su. Wannan sana'a sana'a ce wacce take ba ɗimban matasa abinci.
Taƙaice, menene ayyukan ita wannan ƙungiya taku ta WAPAN?
Yawwa, to shine, to waɗannan matasa masu tsince-tsincen kayan shara da kuma su diloli da suke sarrafawa, wala Allah su yi sababbin kaya da wannan sharar da aka tsinto, ko kuma a niƙa su a ɗuɗɗura a buhunhuna a je a siyar, misali ɓangaren roba ne ko ɓangaren ƙarfe. To dukkan mun a wannan ƙungiya tamu ta haɗa kan duk wanda yake irin wannan sana'a. To ita ce WAPAN kenan. To wala Allah kuma shugabancin wannan ƙungiya tamu ya bazu jihohi na Najeriya baki ɗaya. To amma babban abin damuwan, kamar yadda na fara faɗa, matsalan sai ta zo ta dabaibaye wannan, ta taso daga wannan babban birnin tarayya tun bayan zuwan wannan minista. Duk da cewa akasarin ita ƙungiyar tamu ƙungiya ce ta ƙasa, akwai ƙabilu kala-kala, kuma shugabancin ma ya rabu kashi-kashi. Amma babban abin da, amma gaskiya za a faɗi magana ta gaskiya, mafi yawancin masu wannan sana'a tamu 'yan arewa ne, sun fi yawa, domin su suka ɗauki kaso kusan 80 cikin 100 na waɗanda suke wannan sana'a tamu. To babban ƙalubalen da muka samu a zuwan wannan shi mai girma minista, to sai ya sa ƙwarzana, tun da dama mu muna da matsaloli da shi tun ma kafin a bashi wannan mukami na minista na Abuja. Ba zan manta ba, a jihohin shi, a jihar da ya yi gwamna tsawon shekara 8, wato jihar Rivers kenan. Akwai doka da ya fitar ta hana yawo da amalanke ko kura a je a tsinci kayan shara a jihar, wanda ni ɗin nan na taka har jihar tashi a wannan lokacin, muka iya bakin ƙoƙarinmu domin mu gan shi ya sakan ma mutanenmu mara, wallahi ya ƙi. Har aka yi wannan tsawon shekaru mutanenmu ba sa irin wannan sana'a. To kila yana iya tunanin cewa wancan doka da ya amfani da ita a jihar shi yana iya amfani da ita ma a babban birnin tarayya Abuja. To wanda kuma a zahiri gaskiya wannan ɗin ba haka yake ba, ba zai yiwu ba. Saboda a nan babban birnin tarayya Abuja mun kiyasta akwai membobinmu masu cin abinci a wannan sana'a sun kai mutum 450,000, wanda muke da su a kiyasta cewa suna wannan sana'a kuma a ita suka dogara, kuma kashi 80 daga cikinsu matasa ne. To babban abin da ya faru sanda aka kawo shi a matsayin minista, sai muka rubuta mishi a ƙungiyance, muka rubuta mishi takarda ta murna da bashi wannan mukami na minista. Sannan kuma muka ma ƙara rubuta wa ita mai girma minista ƙarama kenan ta state, ta babban birnin tarayya, ita ma muka yi musu congratulation, kuma muka nemi sahale mana ma mu zo mu zauna da su saboda mu faɗa musu matsalolinmu, mu faɗa musu sabon tsare-tsare ma da muka yi akan wannan sana'a tamu. To Allah da ikonsa, shi dai mai girma minista Barista Wike bai yi reply takardar mu ba har yau magana da nake maka. Kuma mun rubuta wannan takarda dan ga kwafinta tun ranar 28 ga watan 8 muka rubuta. Ina ganin masu kallon mu suna iya ganin date ɗin. Wallahi har yau bai mana reply ɗinta ba. To amma ita mai girma minista ƙarama ta state ta yi mana reply, mun ji daɗi, kuma har ma ta tura mu muka gana daga cikin daraktocinta, muka faɗa musu matsalolinmu, kuma suka yi alkawari za su ƙara kai report wajen ita minista kuma za su taimaka mana. To amma babban damuwar da muke da shi, duk inda matsalolinmu suke ba a ƙarƙashin ofis ɗin ita minister of state ba ne, tunda ita tana ɓangaren satellite town, wato local government da suke wajen gari. To kuma babban abin damuwar tamu a nan cikin gari ne. To maimakon shi mai girma minista ya turo mana Takarda ko kuma ma ya haɗa mu, in ma shi ba zai gana da mu ba, mun san cewa mu ba mu kai matsayin ya gana da mu ba, ya haɗa mu da ɗaya daga cikin daraktoci kamar inda ita ƙaramar minista ta yi. Wallahi bai yi haka ba. Kwatsam a farkon wancan wata, abin da muka gani cikin guraren da muke sana'a, wato a Mabushi Banex, kawai sai ganin ma'aikata muka yi a rana ɗaya tun da sassafe sun yi sammako, sun je sun watsa wuta, sun sa wuta a cikin dukiyanmu, suka ƙona kayayyaki da muka ƙiyasta kuɗinsu sun haura miliyan 100 a Mabushi Banex kenan. Suka sa wuta, bayan an sa wannan wutan kuma aka tafi da 'yan sanda, sojoji ne da civil defense, suka hana mu ma kuma mu kwashe kayan da suke ƙonawa. A lokacin zan iya tunawa na tura shi mai girma National Publicity Secretary ɗinmu da kuma Financial Secretary ɗinmu sun je gurin. Aka ma nuna cewa ai harbin su za a yi in suka matso kusa. Dole ba abin da muka iya yi sai ɗan hoton da muka ɗauka muka bar gurin. To bayan an yi wannan abu, an ƙona Mabushi Banex, mun yi asara mutanenmu, sai muka dawo muka ce to abin da za a yi, tunda shi mai girma minista ƙarƙashin ofis ɗin shi aka yi mana wannan, to bari mu rubuta wa shi darakta ɗin da mutane, wato da Abuja Development Control kenan, daga ƙarƙashin ofis ɗin shi aka yi wannan operation. Muka rubuta mishi cewa muna so mu zo mu zauna da shi. Kuma mun rubuta wa ma mai girma minista, bai gayyace mu ba, amma shi da ya jagoranci wannan ƙone-ƙone na dukiyanmu, muna so mu zo mu zauna da su. Wallahi a maimakon shi ma daraktan ya kirawo mu ya yadda mu zauna ɗin, sai ce a'a, shi fa ba zai zauna da mu ba. Amma ma maimakon haka kawai sai ce an ba mu sati ɗaya mu tashi daga gurin. Muka ce gurin nan fa mutane ne wajen mutum 8,000 suke cin abinci, ya za a ce kawai su tashi? Ya ce kawai ba abin da za a ce. Wanda ya bugo min, ni aka bugo waya a matsayina na president, cewa kawai an ba mu sati ɗaya mu tashi. To ilai ko sati ɗayan abin da ya faru kenan, sai ga shi mai girma minista Barista Wike ya taka ya je gurin nan da kanshi. Ina ganin 'yan jaridu ma da ɗimbin 'yan jaridu da kuma ma'aikata da makamai suka je suka ce kai ba ma mu ba, hatta bishiyun gurin duk a yanke. To bayan an yi wannan, duk da haka dai ba mu karaya ba, muka dawo muka ci gaba da. A lokacin mutanen mu suka ce to a kira press conference. Muka ce a'a, ba za mu kira press conference ba, kada a ce ko muna fito na fito da gwamnati ne, amma mu bi abin a siyasance, mu bi abin kuma a mu bi shugabanni. Sai muka ce to abin da za a yi, mu rubuta wa shi mai girma Deputy Senate President, wato shi Barau kenan Maliya. Muka rubuta takarda, ni da kaina na taka har ofis ɗin shi a cikin National Assembly Complex. Na kai mishi matsayin cewa zai ja mana gaba mu samu a taka ma shi mai girma minista a birki akan abubuwa da yake na tashin jama'a mu. To daga nan muka miƙa takarda, aka ce za a neme mu. To gaskiya za mu yi mishi adalci, an neme mu kam. A sanda aka neme mu, da yake ƙungiya ce ta ƙasa, aka kira mu kamar ƙarfe 8 na dare, aka ce mana gobe ana ƙarfe 1 mu zo. Muka ce to ai yawancin mu ba ma Abuja, shugabannin kuma ba za a yi wannan taron ba, dan ko ni a wannan lokacin ina Kano. Muka ce dan Allah a ƙara mana kwana 2, sannan za mu yi mobilizing shugabanninmu na ƙasa. To wallahi tun daga wannan lokacin har yau muna ta ƙoƙari. Na zo na zauna a Abuja kwana 18, mu ta tuntuɓa ofis ɗin shi mai girma Deputy Senate President cewa a ba mu dama mu zo mu gan shi ko na awa ɗaya ne, abin ya faskara. Ita wacce ta kira ɗin a wannan lokacin muna ta kiranta, kamar ma ba ta son jin maganin mu. Dole muka dawo muna tunanin hanyoyin da za mu bi. Kwatsam wannan satin ran Litinin sai ga Abuja Development Control ɗin sun ƙara komawa waje mafi girma da mutanenmu suke sana'arsu a wannan babban birnin tarayya ta Abuja, wato Apo Panteka. Apo Pantekan nan guri ne wanda mutanenmu suka yi shekara 18 suna sana'a. Guri ne wanda yake ɗauke da jama'a, jama'a, in na ce jama'a, kusan jama'anmu kusan mutum 18,000. Kuma wallahi yawancinsu gaba ɗaya, kusan 90% mutanenmu ne na 'yan arewa. Kuma babban abin sha'awa a wannan waje na Apo Pantekan nan, idan ka je, yawancin matasan da suke sana'an nan a gurin nan, idan ka je zaka ga kana magana da su, zaka ji matasa ne waɗanda suka fito Daga ƙauyukan da ake fama da bala'i, ake fama da rashin kwanciyar hankali, suka zo suka samu sana'ar yi maimakon su je su ɗau bindigu ana irin wannan kashe-kashen, suka samu sana'ar yi. Akwai mutane za ka gansu matasa daga Zamfara, akwai daga Katsina, akwai daga Sokoto, akwai daga Kebbi, akwai daga Maiduguri. Wani matashin ma kana hira da shi zai ce maka iyayen shi a yanzu suna dandalin da aka tsugunar da 'yan gudun hijira. Daga nan in ya samu naira 3,000, 5,000 zai tura musu. To amma kwatsam sai aka je aka ce mana wai mu tashi daga Afafan Teka ran Litinin kenan. Ba ma notice aka kawo ba. A'a, su development control, wannan office na development control suka je direct suka ce mu tashi. To da ma aka bugo mana waya aka ce ai ga development control sun zo sun ce ku tashi, ce a tunda ba a kawo notice ba na san ba magana tashin ba ne. Bayan wannan kawai sai muka gani a jarida, online news.
Abinda wani zai ce shine watakila akwai dokoki da ƙa'idojin da ita hukuma ta gindaya muku waɗanda ku ba ku cika su ba ko kuma ba ku bin waɗannan dokokin sau da ƙafa.
To ai abin da muka ce ma kenan, abin mu mu zo mu zauna. Abin da muka tura wa shi darakta, tunda minista ya nuna ba zai gan mu ba. To shi daraktan mu zo mu zauna da shi a faɗa mana idan da wasu dokoki da muke karyawa wanda ba a so. Mu zauna a faɗa mana, a tsara mana. Mu kanmu muna da namu tsare-tsaren da muka shirya da kuma dokoki da kuma ƙa'idoji da muka shirya na masu wannan sana'ar. Amma zauna da mu an ce ba za a zauna da mu ba. Kuma sannan an ce kuma wai mu tashi. To shin saboda Allah a ina aka taɓa irin wannan mutum 18,000 a lokaci ɗaya ka ce wai su tashi, kuma kai baka sama musu wani matsuguni ba? A wannan mara da ake ciki a arewacin Najeriya, wannan fama da ake da wannan ta'addanci, kuma mutanen nan yau nake gaya maka na wannan mutane.
Amma kafin ka wuce, waɗannan mutane 18,000 da kake magana suna tsuguna a wannan wuri suna neman abinci. Ku matsayin ku na shugabanni kun nemi takardar halascin zaman ku a wannan wurin ne ko koya abin yake?
Babban abin da yake akwai shi wannan guri, akwai guri na akwai filaye na mutane. Dama kamar yadda na gaya maka, mu ba mu ce filinmu ba ne, kuma ba ma mu ce permanent ba ne, ba mu ce ma kuma an ba mu wannan gurin ba ne. A'a, amma dai muna biyan haraji a wannan gurin. A duk shekarar duniya a tsawon wannan shekarun, ita ƙaramar hukuma ta AMAC ta cikin gari tana zuwa muna biyan haraji. Abin da ya kai kusa da miliyan 1 muna biya. Kuma bayan wannan ma mu bagana da muke ba mun ce kada a ce me yasa za a ce kan mu tashi ba. A'a, a sama mana wani matsugunin mana. Ba haka kawai ka zo ka tashi ɗimbin waɗannan dubban mutane, yawancinsu matasa, ka ce kawai su tafi ba, kuma ka ba su sati ɗaya. To babban abin damuwan ma an ka duba da jiya da yamma ina gurin. A gurin nan akwai kayayyaki da suka hada da motoci, akwai ƙarfuna, ƙarafa na miliyoyin nairori, akwai crushers. Crushers shine injina na niƙa roba da shauran kayan shara. Akwai baling machine. Baling machine shine na ɗaure kwalaye, robobi da shauransu. A duk a wannan guri fa da aka ce wai a cikin sati guda wai a tashi, wanda inda ma motoci za a kawo a fara ɗiban wannan kayan, kafin a iya kwashe su ma sai an kai wata guda. Amma wai aka ce cikin sati guda wai duk mu tashi. Kuma muka ce to mu tashi, ina gurin da za mu koma? Waɗannan kaya ina za mu kai su? Mun yi ƙiyashin ma kayan da ke gurin kaɗai. Mun ajiya har muka bar gurin dare yayi, muna ƙiyashin akwai kaya na mun ƙirga na miliyan 900. Kuma yau inda za mu ci gaba yanzu da safen nan sai mun ƙirga kayan da suka kai na wajen biliyan 1.5. Baya ga shaguna da masallatai da suke cikin gurin, shaguna sun fi 100. Muna da masallatai wajen guda huɗu ko biyar. To dukka wai a ce an bamu wai sati guda wai duk mu tashi. To kaga wannan abin sai muka ce to gaskiya abin nan ya wuce misalin cewa wai magana ce ta cewa wai ko mu ba mu bi wasu dokoki ba. To ina ganin kisan mummuke ake arewacin Najeriya.
Eh, tambayar da nake so in yi kenan, in ce kuna da takardar shaida ko kuma takardar da ta tabbatar muku cewa ku zanna nan wurin?
Dama ai tunda ma aka zo aka karɓi haraji a gurinka, ai kaga an ma baka izini kenan. Ita fa ƙaramar hukuma fa AMAC Ita ke zuwa duk shekara ta karɓi haraji. To kaga ko tunda tana karɓar haraji a hannunmu, ai an bamu duk takardunmu ga su na harajin da komai da muke biya. Kuma muna da kyakkyawan alaƙa da dangantaka da maƙota waɗanda suke wannan gurin. Mun haɗu tare da su, mun haɗa 'yan vigilante, mun sai musu walkie-talkie, wato wannan abun magana da suke gadin wannan gurin, mu tabbatar da cewa dan ita development control abinda ta kawo hujjan na cewa mu tashi, ba ma cewa ta wai za a yi gini a gurin ba ko za a yi wani abu. A'a, wai mu ɓata gari ne. Muka ce to a zo a nuna mana aikin da muka yi na ɓata gari, wanda mu a wajen daidai da laifi ɗaya aka kama yaron mu da shi, mu muke ladabta shi, sai ma mun ɗau hoton shi, duk ga su hotunan waɗanda muka kama da laifi ne nan wurin. Mun ɗau hoton su, an yi takarda, sun bar gurin, sannan kuma mu miƙa su ga hukuma. Duk yadda muke, duk waɗannan kaga waɗanda ma ake kama, ko bairo aka kama ka kasa ta a gurin nan, to wallahi tallahi sai an yi maka hoto, sannan a miƙa ka ga hukuma, kuma ka yi agreement mu ba za ka dawo mana gurin ba. Idan mun miƙa ka ga hukuma, ya rage na hukuma, in ta sake ka ne ta sake ka, in kuma an kai ka kotu ka tafi yari. Irin wannan mutanen da aka sa aka kora daga gurin ɓata gari sun fi mutum 100 a ɗan tsakanin nan. To saboda Allah da Annabi, ta yaya ake son wannan al'umma yau in ba dai zagon ƙasa da ake arewa ba a wannan gwamnati? Ina malamanmu da suka ce mu zo mu taru mu Muslim Muslim ticket? To ga fa abin da Muslim Muslim ticket yake haifan mana. Ina su manyan 'yan siyasanmu, 'yan majalisa da kuma sanatoci da ake ganin wannan abun bai shafi constituency ɗina ba? To 'yan constituency ɗin naka ne da suke neman abinci a nan, ga su fa ana zuwa fa ana kora su, ana tayar mu, ana tayar mu, ana tada mu, ana ƙona mana kaya na miliyoyin nairori. Ina sarakunanmu na gargajiya? To gaskiya wannan lokaci ne faɗan ya fi ƙarfinmu. Wannan lokacin za ku shigo, ku zo ku sa mana baki. A kira mu, ba mu isa a kira mu ba, amma da ku da wannan minista a faɗa mishi gaskiya. Wannan sana'a ce wadda 'yan arewa suke yi kuma da ita suke cin abinci. Duk tirela ɗaya ta kayan shara a yau in za ka loda, sai matasa 52 sun ci abinci. To tirela nawa muke loda daga Abuja? A rana ɗaya ba a loda kayan shara ba daga Abuja, a loda tirela 300 a rana ɗaya. To yau aka ce duk waɗannan mutanen can an tashi 8,000 a Mabushi a cikin wata ɗaya fa, ba mai magana ba. Yau kuma gashi an zo a cikin sati ɗaya mutum 18,000, ba 24,000 ba, 26,000 ba kenan. To ina kuma muka san za a koma gobe? Misali, mun haɗo da professors na universities da yawa, mun haɗo da daktoci waɗanda suke kan layin harkar shara, sannan kuma mun haɗo da ma international organization. Yadda muke so a sabunta wannan harka, a daina ganin cewa wannan harka kamar harka ce wadda ɓarayi suke yi ko marasa gaskiya. A daina ganin wannan harka muna taimaka ma environment, wato ita gaba ɗaya garin da kuma al'umma, ana samar da aikin yi. Yau aƙalla waɗannan a ƙasa baki ɗaya sama da mutum miliyan 5 suke cin abinci da harkar shara. To yau ya ilahi, idan aka ce za a fara tarwatsa su, to ina ake so yau a yi? Me ake so mu yi? Sannan kuma ita kanta sharar yau inda za a ce daidai da sati ɗaya mai yajin aiki, a ce duk wani mai harkar recycling ko mai harkar ɗiban shara ya daina, cututtuka ma kaɗai sun isa, ƙasar ba ta zaunu ba. To amma a wannan lokaci da muke ba da gudunmawa masu irin wannan sana'a tamu a ƙasashen waje, ya zama na ma har wani tukuici ake ba su na irin ƙoƙarin da suke yi da yunƙurin da suke, ana jawo su jiki. Yau za a ce kuma wai mu za a dinga tsangwama, ana koran mu, kuma sannan mutanenmu suna ji suna gani, manyanmu suka yi shiru. To ina ba da shawara cewa mu a Abuja, babban birnin tarayya, kan wannan tashin wannan guri, to wallahi dai mu dai sai dai fa ko kotu za mu je, sai dai mu tafi. Amma ba mu ce ba za mu tashi ba, ba wanda ya fi ƙarfin hukuma, amma a bamu wani gurin. In an bamu guri, abin da muke buƙata a sa mana wuta, saboda injinan mu da za a dinga niƙa kaya ana amfani, ko ba a gyara mana ba, a bamu guri a sa mana wuta.
Tunda ganin shi mai girma Deputy Senate President ya gagara a matsayin shi na huɗu, na mutum na huɗu a Najeriya, kuma muna ganin su ne manya a arewa, za mu rubuta takardu, za mu rubuta mai alfarma sarkin musulmi, za mu rubuta wa sarkin Kano, za mu rubuta wa mai alfarma mai girma sarkin mai martaba sarkin Zaria, za mu rubuta wa manya-manya na arewa cewa shigo wannan magana tamu, abin fa yanzu ya fi ƙarfinmu. So muna kira da su 'yan majalisa su gaggauta kiran shugaban ƙasa ya taka ma wannan minista birki. Mu a matsayinmu na 'yan ƙasa masu biyayya ne, muna shirye a zo a kira mu a faɗa mana tsare-tsare mu bi, kuma muna shirin duk inda ake so a tashe mu a ba mu lokaci kuma a ba mu sabon guri. Sannan kuma muna kira ga su daraktoci, musamman shi ɓangaren director development control, 'yan ƙungiya kenan, ina kiran ku mu ci gaba da zama masu bin doka da oda. Ba mu ce kowa ya tada hankali ba, amma su jira umarni daga wajenmu. Duk abin da muka yi daga nan zuwa ran Litinin ɗin da suka ce za su zo su tashe mu, to za mu sanar da ku. Amma a yanzu dai ku zauna cikin shiri.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.